Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Fagen Gasa wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, shiri da yake ba ku damar shigowa kai tsaye a cikin shirin domin darjewa da kuma zage damtse ku zaɓi irin tambayoyin da suka dace da ku ko kuma abin da kuke ganin cewa za ku iya amsawa, musamman a adadin lambobin da muke bayyana muku a cikin wannan shirin. Muna da ɗaiɗaiɗaiɗai tambayoyi har guda 30 kamar yadda aka saba a kowane mako, kuma a cikin waɗannan 30 ɗin muke fatar mutum 30 su masu kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Don haka ku kasance tare da mu. Sannan kuma kiran da za mu sake yi har ila yau kamar kullum kamar kowane lokaci ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi damar kira ko ya bata damar kira, a yi ƙoƙari a yi nisa da sautin akwatin talabijin domin samun nagartaccen natsuwa ko kuma ingantacciyar natsuwa da za a ji mu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Ka saurare mu ko ki saurare mu a yanda ya kamata, sai a rage sautin akwatin talabijin sai a ji mu, ko kuma a yi nisa a bar mu masu kallo a nan wajen su kira su ji, kai kuma ka ji mu ta waya ko kuma ke kuma ki ji mu ta waya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Kamar yadda muka faɗa, ga adadin tambayoyinmu nan guda ɗaya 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 guda 30. A cikin tambayoyin akwai tarihi, akwai ɓangaren kimiyya da fasaha, akwai kiwon lafiya, akwai kuma a ɓangarori dai na addini da tarihin addini da kuma sanin biranen ƙasashe daban-daban da kuma karin magana da kuma cikon karin magana. Ga Alhaji ko kuma Alhajin Kulu daga Najeriya, tambaya ta nawa? Barka da shigowa, kira na farko, tambaya ta nawa?
Tambaya na 27.
Tambaya na 27, daga wace jiha kake kiran mu?
Daga Mubi.
Tambaya ta 27 mutanen Yobe tana cewa a wace shekara aka fara bankin tara jini a duniya? Ma'ajiyar tara jini a duniya a wace shekara aka fara yin ta? Zaɓi na ɗaya ya ce shekara ta 1940, zaɓi na biyu ya ce shekara ta 1950, zaɓi na uku ya ce shekara ta 1960, zaɓi na huɗu ya ce shekara ta 1970. Alhajin Kulu, wace shekara ce wannan?
Zaɓi na farko.
Zaɓi na farko? Shekara ta 1940?
Haka.
To bari mu ji daga alƙalin musabaka. To masha Allahu, Alhajin Kulu daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
A jihar Adamawa ba.
Jihar Adamawa?
Eh, Mubi ba.
Barka da zuwa Mubi. Ka ci wannan amsa shine daidai daga jihar Adamawa. Muna godiya sosai mutanen Adamawa, yau da ku muka buɗe. Mutanen arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, muna jinjina a gare ku kuma muna godiya. To yau ba ta ɗaya aka fara ba, kuma ba ta biyu ba, kuma ba ta uku ba, kuma ba ta huɗu ba, amma dai ga su nan a cikin guda 30 an zare guda ɗaya daga Yobe, saura mu ji daga jamhuriyar Nijar, daga ƙasar Ghana, daga kuma tarayyar Najeriya. Don haka ga adadin tambayoyinmu nan. Kamar yadda nake faɗa shine a yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin, a yi nisa da sautin akwatin talabijin ta yadda za a ji mu tangaran kamar yadda ya kamata. Sannan kai ma ka yi abin da ya kawo ka cikin rabin minti za ka iya kammala abin da ya kawo ka, ka ansa tambaya kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Daga wace jiha da muke magana? Malam Ahmad, tambaya ta nawa kake so, Ahmad? Tambaya ta biyu tana cewa kwana ɗaya a lahira daidai yake da kwana nawa a nan cikin duniya? Kana da zaɓi guda huɗu, kana ji na Ahmad? Akwai shekara 90, akwai shekara 70, akwai shekara. To Ahmad, mun rasa wannan kira naka.
Amma kuma tambayar ka tana nan. Ta wannan tambaya ta biyu tana nan, duk da ba mu kawo zaɓin da ya kamata ba, za mu jingine ta gefe, za ta iya zama gyara a cikin wasu tambayoyi ga wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da rabo. Ga ta nan na yi mata alama. Wanda Allah ya sa yana da rabo, to za mu iya haɗa mishi da ita ta zama kyauta, duk da dai ba ansa ta ba. Idan aka yi nisa da sautin akwatin talabijin aka rage, shi zai baka dama ko shi zai baki dama ka kira mu ko kuma ka ji mu tangaran. Sannan ke layi, idan ka kasance baka jin mu, mu muna jin ka, to ka yi ƙoƙarin kashewa ka maimaita kira, ko Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka dama a shigowa a cikin wannan shiri. Idan kuma ya kasance muna jin ka, kai ne baka jin mu, na mata saboda yanayin hanyoyin sadarwa, matsaloli da ake samu na yau da kullum na hanyoyin sadarwa saboda cunkoso, ba adadin mutum 30 kaɗai ba ne muke da su akan layi waɗanda za su kira mu. Akwai dubbai ko kuma dubun dubata ko kuma dubu ɗaruruwa ko kuma miliyoyin masu kallo. Kowa yana da sha'awar ya shigo a kuma daidai wannan lokaci domin shi ma ya gwada tashi fasahar. Don haka shi yasa muka samu suna wannan shiri da suna Fagen Gasa. Shiri ne wanda zai baka dama ka shigo a dama da kai kai tsaye, a yi da kai. Hausa suka ce ana yi da kai ya fi ba a yi, ko kuma da babu ƙara ba daɗi. Don haka mu dai kullum fatanmu kuma burinmu shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mai rabo sa'a a cikin wannan shiri na Fagen Gasa, domin ku kira mu, ku same mu, kuma ku ansa, kuma a faɗa muku, ko kuma ku zaɓi tambayoyin da kuke so a ce muku yau gashi. Wannan ya kira ya ce tambaya ta 30 nake so, tambaya ta 30 ita ce kaza, tambaya ta 15 ita ce kaza, tambaya ta 1 ita ce kaza, tambaya ta 3 ita ce kaza. A cikinsu akwai tarihi, akwai tarihin sanin birane na ƙasashe, akwai kuma tarihin addini shi kansa wanda ya shafi addinin Musulunci ko kuma annabawa. Wani lokacin ma akan iya dacewa da hukunce-hukuncen arwala, idan na wanke hannu ban yi kaza ba, ya abin nan dina yake? To ga Malama Hajara, tambaya tana. Malama Hajara daga wace jiha?
Tambaya na uku.
Tambaya ta uku tana cewa, wace jumla ce cikon wannan karin maganar? Kina jin mu?
Eh, ina jin ku.
Kulɓa na ɓarna. To, mun rasa wannan kira na Malama Hajara daga tarayyar Najeriya. Tambaya ta uku da ta biyu su ma zan musu alamar tambaya a kan su, wanda zan iya ba da bonus ɗinsu. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wani ya zo ana karanta mai tambayarsa wadda ya zaɓa yana ci, zan haɗa mai da gyara. Zan ce mishi kana ga wani gyara. Ba zan karanto ma lambar tambayar ba, ko ba zan karanto ma adadin lambar tambayar ba ko ta nawa ce. Zan ce ga gyara, me ake nufi da kaza, ko kuma a shekara ta kaza an yi kaza, shekara nawa ce, ko wace shekara ce, sai in ji. To daga nan idan Allah ya sa ka ci, sai a ƙara ma daraja, sai kuma ka shiga cikin tarihi, kai ma ka ansa tambayoyi. Ga wani akan layi. Tambaya ta nawa?
29.
20 da nawa?
Tambaya ta 29.
Tambaya ta 29 tana cewa, rubutun Alkur'ani na wane malami ne ya fi shahara a cikin waɗannan malaman a ƙasar Hausa?
To.
Akwai Malam Abdullahi Yasir ko kuma Sheikh Abdullahi Yasir Yasar.
Eh.
Akwai kuma Sheikh Sule Mai Bakin Ƙarfe. Akwai kuma Sheikh Sharu Bala Gabari. Akwai kuma Sheikh Ahmadu Dan Kwalori. A cikinsu wane ne ya fi shahara a ƙasar Hausa waɗannan malaman? Malama Fatima.
Number 3.
Number 3?
Eh.
Daga wace jiha kike kiran mu?
Yobe.
Daga Yobe. To bari mu ji alƙalin musabaka me zai ce.
To.
Masha Allah, Malama Fatima, lallai Gabari shine Littafi Alƙur'ani rubutun hannu ya fi shahara a ƙasar Hausa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon rubuta Alƙur'ani mai girma a kuma daidai da dacewa da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da shi. Idan kuma ba mu rubuta ba, Allah ya ba wani namu damar ikon rubutawa, sannan kuma ya kiyaye shi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye Alƙur'ani da kuma karanta shi da kuma bashi dukkan haƙoƙin shi. Ba shakka abu ne mai sha'awa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka baiwa ta musamman har ka rubuta. Shiga kuma wani akan layi. Tambaya ta nawa, daga kuma wace jiha?
Lamba ta 10.
Lamba ta 10. Tambaya ta 10 tana cewa, Malama Aisha, a kamfanin wayoyi, wane kamfani ne yake yin Spark 2 a cikin kamfanin wayoyi? Cikin kamfanonin wayoyi. To, Malama Aisha, kai tsaye wannan tambaya taki ta 10. To, muna dai nan muna sa musu ayoyin tambaya, tambayoyin da ba mu gama bayyana wa masu kallo ba aka san su, ballantana mutum yana kira ya ce tambayan nan da ake cewa ai ansa ta ita ce kaza. To, ka yi haƙuri ko ki yi haƙuri ko ku yi haƙuri, kana kira ka zaɓi wata tambaya ta daban. Idan ka ansa daidai, to za a baka dama ka shigo kai tsaye, kuma a sake baka abin nan ƙari, a ce maka akwai ƙarin wata tambaya ga sunan. Amma da yadda idanuwanku suke kallo, ga adadin tambayoyinmu na rututu, ba a je ko ina ba, kuma ba a kwasa komai ba, kuma ma ba a yi komai ba, kamar yadda kuke gani, don abun yanzu aka fara. Don haka sai a ƙoƙarin shigowa a kasance tare da mu. Gani akan layi. Tambaya ta nawa a Malama Halima, daga wace jiha?
Tambaya ta 8.
Tambaya ta 8, Halima, tana cewa Alƙur'ani nawa Sayyidina Usman ya sa aka rubuta a lokacin kalifancinsa? Kina jin mu, Halima? Ki natsu. Kina jin mu?
Ina jin.
Alƙur'ani nawa Sayyidina Usman ya sa aka rubuta a lokacin kalifancinsa? Kina da zaɓi guda huɗu: akwai shida, akwai bakwai, akwai takwas, akwai tara. Ki zaɓa guda ɗaya. Lokacinki yana tafiya. Sautinmu yana dawowa. Ki nisa da akwatin talabijin ɗinki. Na tara?
Ina jin ku.
To, bari mu ji da abin da alkali zai ce. To, Malama Fatima, kin faɗi. Na bakwai ne. Bakwai ne Sayyidina Usman ya sa aka rubuta a lokacin kalifancinsa. Fatima daga tarayyar Najeriya, bata bayyana mana jiha ba, amma muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Fagen Gasa wanda yake zuwa masu kallo kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinsu. Da fatan za ku kasance tare da mu, kuma za a ci gaba da juriya da jajircewa da kuma haƙuri na maimaita kira ko kuma try na ƙoƙarin dagewa na ganin cewa idan ban samu ba a kiran farko, to a kira na biyu zan iya samu, a kira na uku ma zan iya samu, a kira na huɗu ma idan Allah Subhanahu Wata'ala ya bani dama shi ma zan iya samu, har dai a zo ga an kai kila kai ne na 30 ɗin ƙarshe. Ba ina nufin lamba ta 30 ba, kila kai ne wanda za a ansa tambayar ƙarshe da shi, ko kuma wanda za a rufe shirin da shi, ko kuma ke ce, ko kuma ku ne, ko kuma ma dai su ne. Don haka dai ga munan a fagen gasa, kuma ga munan a fagen daga. Don haka masu kallo da sauraro, sai a dage a zage damtse. Akwai tambayoyi masu daɗi, akwai tambayoyi masu yaji, sai an yi zufa. Tambaya ta nawa, Malama Kaltume? Tambaya ta 9. To, tambaya ta 9 tana cewa wa ya rubuta littafin Ishmawi? Kina jin mu? Daga wace jiha kike kiran mu?
Potiskum, Yobe.
To, wa ya rubuta littafin Ishmawi? Akwai Sheikh Abdullahi Bari Rufa'i, sai kuma Sheikh Abdulbari Rufa'i, sai kuma Sharnubi, sai kuma Jalaluddini Suyudi, sai kuma Ibn Hazm. A cikinsu wane ne ya rubuta wannan littafi na Ishmawi?
A maimaita mu.
To, lokacin ke na tafiya, ki sauri. Wa ya rubuta littafin Ishmawi? Akwai Sheikh Abdulbari Rufa'i, akwai kuma Sheikh Sharnubi, sai kuma Ibn Hazm, sai kuma Jalaluddin Suyuti. Zaɓi ɗaya daga cikinsu.
Na biyu.
Na biyu?
Eh.
To, bari mu ji abin da alƙalai za su ce. To, Abdulbari Rufa'i shine amsar wannan tambaya ta tara. A malama daga Potiskum, jihar Yobe, muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Mutanen Yobe, mun gode. Makon da ya gabata ba mu ji ku ba a cikin wannan shirin har aka tashi. Ina ga idan ban manta ba, sai kira biyu ko ɗaya da muka samu daga jihar Yobe. Sauran dai an zazzagaya ne a nahiyar Afirka, daga Senegal, daga ƙasar Gabon, haɗi da ƙasar Ghana da kuma jamhuriyar Niger. To, yau mutanen ƙetare kuma ba mu ji ku ba. Muna nan mun kashe kunne, kuma mun sa ido, kuma muna dako, kuma muna saurare, muna jira mu ji daga masu kallonmu da sauraronmu a sauran sassa daban-daban na nahiyar mu ta Afirka, musamman yammacin Afirka. A kowane lokaci daga yanzu muna sauraron kiran ku, domin shirin nan naku ne, kuma domin ku, don ku ake yin shi, don ku aka shirya. Ga Malama Murja daga tarayyar Najeriya. Tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa?
Shida.
To, tambaya ta shida, Malama Murja, daga wace jiha kike kiran mu? Tambaya ta shida tana cewa, mala'iku nawa ne suke rubuta aikin mutum a kullum? Ma'ana masu rubuta ayyukan da mutum yake yi. Akwai zaɓi na ɗaya, aka ce mala'ika uku, aka ce mala'ika huɗu, aka ce mala'ika biyu, aka ce mala'ika biyar. Wani adadinsu nawa ne?
Ta shida.
Sautin ki yana dawowa, Malama Murja, ta akwatin talabijin ɗinki. Sautin ki yana dawo mana. Ki zaɓi tambaya ko kuma zaɓin da aka baki. Lokacin ki kuma yana tafiya, sauran sakan ɗaya. To, Malama Murja, lokacin ki na tafiya.
Mala'ika biyu.
Mala'iku biyu?
Eh, hagu da dama.
To, shikenan, bari mu ji daga alƙalai me za su ce. Masha Allahu, Malama Murja daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya, ba shakka mala'iku biyu su ne suke gadin mutane kuma suke rubuta ayyukan da suke yi na alkhairi ko na sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata abin da yake na alkhairi ne, ya kuma nisantar da gaɓoɓinmu da harsunanmu da zukatanmu daga aikata abin da ba haka ba. Ga Mustapha a kan layi. Mustapha, daga wace jiha, kuma tambaya ta nawa kake so?
Daga jihar Katsina, garin Daura.
Daga jihar Katsina, Daura. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta 13.
Tambaya ta 13 tana cewa, a wace sura aka ambaci sunan sauro a cikin Alkur'ani mai girma? Malam Mustapha na Daura, kana da zaɓi guda huɗu. Akwai Suratul Nisa'i, akwai Suratul Namali, akwai Suratul Bakara, akwai kuma Suratul Fatir. Surar da aka ambaci sunan sauro a cikinta, wace sura ce wannan?
Suratul Bakara.
Bakara?
Eh.
To, bari mu ji daga alkalai idan ya kasance haka ne, Malam Mustapha na Daura. To, masha Allah, Malam Mustapha, wannan haka yake. Suratu Bakara ita ce aka ambaci sunan sauro, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, bismillahir rahmanir rahim, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada da mu da ku baki ɗaya. To, lallai ga malama kuma Fatima ta sake dawowa. Tambaya ta nawa, ko kuma ita din ce ko wata?
30.
Tambaya ta 30 cif. To, ga ta nan za a karanta miki. Kina jin mu?
Eh.
Idan aka ce Taimama, me ake nufi da ita? Kina da zaɓi guda huɗu. Ki saurare ni in karanto miki. Akwai taɓa ruwa, akwai sallah a waje, akwai tsarki da ƙasa, akwai rashin lafiya. In aka ce taimama, me ake nufi da waɗannan, Fatima?
Rashin lafiya.
Rashin lafiya? To shikenan. Fatima, daga wace jiha kike kiran mu?
Yobe.
Kin tabbatar abin da kika faɗa ko za ki sake canzawa?
Eh.
To kin ce rashin lafiya. To kin tabbatar rashin lafiya ne?
Eh.
To shikenan, bari mu ji daga alƙalai. Malama Fatima ta ce tambaya ta 30, abin da ake nufi da taimama shine taɓa ƙasa ko kuma tsarki da ƙasa. Fatima daga jihar Yobe, a gaishe ki da ƙoƙari, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sa kuma ki kira mu a kuma kafin mu tashi sai in ƙara miki da bonus a cikin sauran tambayoyin da muke tare da su a daidai wannan lokaci. Ga kuma Ibrahim. Ibrahim, tambaya ta nawa?
Tambaya na 19.
Tambaya na 19 cif tana cewa, kana tare da mu?
Ina jin ku.
Na'am, wace ce tafi ruwaito hadisai daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai zaɓi kamar haka: Zainab bintu Khuzaima, sai kuma Zainab bintu Jahash, sai Hafsat bintu Umar, sai Aisha 'yar Abubakar Siddiq.
Aisha, Aisha, Aisha.
Ka tabbatar haka ne, Malam Ibrahim?
Kwarai, na tabbatar.
Daga wace jiha kake kiran mu?
Daga Gwagwalada, Abuja.
Daga Gwagwalada, Abuja. To ga bonus, bari in ƙara maka. Wace jumla ce cikon wannan karin maganar? Kulɓa na ɓarna. Kana Eh, ka cika mana wannan karin maganar.
Kulɓa na ɓarna. Ka na manta wannan ƙarfin.
To Malam Ibrahim, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Kulɓa na ɓarna, in ji Hausa suka ce ana cewa jaɓa. Ibrahim daga Gwagwalada, tambayar ka ta 19 ita ce matar da ta fi ruwaito hadisai cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita ce Aisha 'yar Abubakar Siddiq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. To ga tambayoyinmu nan suna tafiya, ga kuma Kaltume ta sake dawowa a daidai wannan lokaci. Tambaya ta nawa?
Ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya gata. To tambaya ta ɗaya ta ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na san zaki ansa wannan tambayar. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. A cikin wace sura wannan aya take? Akwai suratu Fussilat, akwai Fil, akwai suratu Fatahi ko kuma suratu Fatir. A cikin su wace sura ce wannan aya take?
A ƙara maimaita ayan na biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Malama Kaltume, a'a, aikin riga ke faɗa. Zaɓi na uku?
Eh.
To Fatahi?
Eh.
To bari mu ji abin da alƙali zai ce. Malama Kaltume.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa? Faɗi taki.
Fatima ce ta sake dawowa.
Fatima ce ta sake dawowa. Tambaya ta nawa kike so?
A bani tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu an ansa ta, Malama Fatima. Amma za ta iya dawo miki cikin bonus. Ta 28 kuma ga ta nan kamar haka. Kina jin mu?
Eh.
To ta 28 tana cewa, a yaya sunan babban birnin ƙasar Spain? Kina jin mu?
Babban birnin ƙasa?
Ƙasar Spain. Kina jin mu, Fatima?
Eh.
Kina da zaɓi. Akwai New York, akwai London, akwai Washington, akwai Madrid. Wanne ne cikinsu shine babban birnin ƙasar Spain?
Zaɓi na uku.
Zaɓi na uku?
Madrid. Na Madrid.
Madrid. Daga wace jiha kike kiran mu, Fatima?
Yobe.
Daga Yobe. To bari mu ji abin da alkali zai ce.
Masha Allah, Malama Fatima. Fatima, kin sake dawowa kusan kashi na uku kina shigowa a cikin wannan shiri. Lallai Fatima kina da dace na shigowa kuma a jere a jere tambaya ta 28, tambaya ta 29, tambaya ta 30. Malama Fatima, duk ke ce kika ansa waɗannan tambayoyi a daidai wannan lokaci. A gaishe ki da ƙoƙari, lallai yau kin zama kallabi tsakanin raunna. To masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Mu karɓa wannan saƙon da ke kan layi. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi, ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo.
Sabi. ‘Yan wasa mu fitowa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Madalla ga waɗanda suka riske mu a yanzu, muna cikin shirin Fagen Gasa wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Afirka TV 3. Da fatan ana bibiye da mu kuma ana haƙuri da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, kuma da fatar yana ƙayatar da ku kuma saƙo yana isa kamar yadda ya kamata. A tambayoyi dai ga su nan, akwai ta huɗu, ga ta can ita kadai, ga ta biyar da ta bakwai, sai kuma ta 26, 25 da kuma ta 17 da 18. Wani dai ya cire tambaya ta 19, shine Ibrahim daga Gwagwalada a Abuja, tarayyar Najeriya. Sai sauran tambayoyi kuma sai jinjina ta musamman ga Fatima daga jihar Yobe da ta amsa muna tambayoyi uku a kuma cikin wannan shiri a karan farko da muka samu a nasarar mutum uku, mutum ɗaya ya shigo a lokaci uku. Don haka muke yi ma Fatima albishir da cewa tana da kyauta ta musamman da wani ya sanar a yanzu. Kina da kyauta ta musamman, insha Allahu mako mai zuwa za mu bayyana a kyautarki da kuma abun da inda zaki anshi kyautarki, ko a ofishinmu na tarayyar Najeriya da ke Kano ko kuma wata hanya mafi sauƙi. Muna kuma buƙatar Fatima zaki aiko mana da cikakken sunanki da adireshi da lambar waya a lambar mu ta WhatsApp da kuma lambar da ke wucewa a gaban akwatin talabijin a daidai wannan lokaci. Ba wannan lambar da kuke kira ba, lambar mu ta ofishinmu na ko kuma lambar mu ta WhatsApp ko kuma a shafin mu, sai ki aiko da cikakken sunanki. Kina da kyauta ta musamman kamar yadda aka umarce mu sanar. Ga kuma wani akan layi. Ibrahim, tambaya ta nawa?
Lamba 5.
Lamba 5. Lamba ta biyar, Malam Ibrahim, tana cewa wani annabi aka aiko bayan Annabi Suleiman alaihi salam? Akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Ilyasu, akwai Annabi Zakariya. Bayan wucewar Annabi Suleiman, to wani annabi ne aka aiko?
Annabi Yahya.
Annabi Yahaya?
Ibrahim, daga wace jiha kake kiran mu?
Daga Borno State.
Daga Borno State. To, Annabi Yahaya ka zaɓa?
Eh.
To, bari mu je abin da alkali zai ce. Ya salam, Malam Ibrahim, a amsa tambaya ka shine Annabi Zakariya ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko bayan shuɗewar Annabi Sulaiman. Ibrahim daga Borno, kai ma muna godiya da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. To, ga dai shi nan tambayoyin, ku ga ikon Allah. Masu kallo sun zaɓa tambayoyi kuma sai aka zo aka yi musu matattakala. Ka taka wannan, ka taka wannan, ka taka wannan, ka je kan wannan, ka je kan wannan, ga su nan a daidai wannan lokaci. Kila idan ka hau ta huɗu za ka sauko ta bakwai, daga kan ta bakwai za ka sauko zuwa ta 14 har zuwa ta 17. Daga nan ka dinga cin layi kenan har zuwa 26, ba za ka tsaya ba, ko ba za ki tsaya ba, ko ba za ku tsaya ba. Ga dai su nan. Ni fa abin da ba na so, na ga kun fara ban tsoro, tambayoyin nan ba na so ku banni da su gaskiya. A cikin tambaya 30 har yanzu an kasa samun mutum 30, mutum 30 jama'a da za su shigo a cikin wannan shiri. Kai, gaskiya dai to ba zan ce akwai lauje cikin naɗi ba, amma ban san irin iya ƙoƙarin da kuke yi ba na ganin cewa kun shigo cikin wannan shiri na jajircewa ku kira. To, ga ƙasar Togo ita ma ta shigo. Basira, tambaya ta nawa?
Tambaya.
Allah ya sa ki zaɓi mai sauƙi. Tambaya ta bakwai, Malama Basira, bara ne sauri na karanta miki, tana cewa wani sahabi ne aka kira sunansa a cikin Suratul Ahzab, cikin Alƙur'ani, Suratul Ahzab, wani sahabi ne aka kira sunansa? Akwai Zaidu bin Haris. Malama Basira, kina tare da mu?
Eh.
Akwai Zaidu bin Haris, akwai kuma Abu Ubaida, akwai Mu'azu bin Jabal, akwai Usman bin Amfan. Zaɓi ɗaya daga cikinsu, wane sahabi ne a ciki?
Aha.
Malama Basira.
Ku ƙara maimaita jiya.
Wane sahabi ne aka ambaci sunansa a cikin Suratu Ahzab? Akwai Zaidu bin Harisa, akwai Abu Ubaida, akwai Usman bin Amfan, akwai Mu'azu bin Jabal. Ki zaɓa ɗaya daga cikinsu.
Na huɗu.
Na huɗu?
Awo.
To, bari mu je ta huɗu. Shi kin ka zaɓa ko?
Awo.
To, bari mu jiya mi alƙali zai ce. Alƙali, mi kace? Basira ta zaɓi tambaya ko kuma zaɓi na huɗu. Alƙali, gare ka muke. Ki dakace mu, ina ga alƙali ko yana shan ruwa ne ko kuma yana gyangyaɗi. Alƙali, a Basira ta zaɓi zaɓi na huɗu. To, masha Allahu, Malama Basira, zaɓin ki in ji alƙali ya ce kuskure na kin ka yi, ba daidai na ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ki jajirce kuma ki ƙara ƙoƙarin dagewa ki kira mu kafin mu tashi cikin wanga shiri da muke gabatarwa na Fagen Gasa, ko kuma shirin Fagen Gasa da muka gabatarwa a daidai wannan lokaci. Sai a ƙoƙari a dage a kasance tare da mu. Daga jihar Katsina, tarayyar Najeriya, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 17.
Tambaya ta 17. A yi nisa da sautin akwatin talabijin ɗinki. A tambaya ta 17 tana cewa a wane wata Annabi ya yi hijira zuwa Madina? Akwai watan Almuharram, akwai Safar, akwai Rabiu Awwal, akwai Rajab. Zaɓa ɗaya daga cikinsu.
To, akwai Rajab.
Na'am, Maman Rukayya.
Akwai Rabi.
To, Maman Rukayya, yau ko kuma hanyoyin sadarwa sun yi mana kutse a daidai wannan lokaci. Tambayar ta 17 wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina a daidai wannan lokaci ita ce Rabiu Awwal. Watan Rabiu Awwal shine watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina.
Maman Ruƙayya, muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Aga Ummu Salma daga Biyu a jihar Borno. Tambaya ta nawa?
Na ta huɗu.
To, tambaya ta huɗu ga ta nan ita kaɗai. Tana cewa, meye fassarar sunan Allah Arrahimu? Kina da zaɓi guda huɗu: mai rahama, mai jin ƙai, mai mulki, mai girma. Idan aka ce Arrahimu, me ake nufi?
Na farko, mai rahama.
Na farko mai rahama, Malama Ummu Salma?
Eh.
To Malama Ummu Salma, bari mu ji alkali me zai ce. To alkali ya ce mai jin kai. A Biyu, ƙaramar hukumar Biyu, jihar Borno a tarayyar Najeriya. Ummu Salma, ke ma muna godiya da kasancewa tare da mu kuma da shigowa a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci, duk da dai lokaci. To Malama Ummu Salma, abinda muke gani a nan shine mai jin kai shine kika ansa daidai. A sunan Allah Arrahimu shine mai jin kai. Ga kuma Malama Khadija daga wace jiha? To mun rasa wannan kira na Malama Khadija a daidai wannan lokaci. Don haka shiri dai naku ne kuma domin ku. Ga tambayoyi nan sun yi nisa kuma lokaci ya fara harama, ya fara ɗago hannu. Don haka mai rabo sai ya yi ƙoƙari ya dage ya shigo shi ma a gwabza da shi, sai a faɗan tashi. Kun san Hausawa suka ce aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. To don haka ni dai ban ce tambayoyin nan na ƙarshe-ƙarshe sun fi wahala ba, amma zan iya cewa yanzu tun da an kusa tashi, samun ku a waya ko kuma samun mu a waya zai muku wahala, saboda wasu ɗin ma yanzu suka riske mu kuma yanzu suka same mu a daidai wannan lokaci. Don haka cunkoso zai ƙaru, zai ƙara ƙaruwa a kan yadda ake a farko. To kaga kenan aski ya zo gaban goshi. Gashi daga jihar Yobe da muke magana, kuma tambaya ta nawa?
Yakub ne daga Yobe.
Malam Yakub daga Yobe, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 21.
Tambaya ta 21, in ji Laraba suka ce 21. A tambayar ka ta 21 tana cewa, a ina ake samo gishirin miya? Kana da zaɓi guda huɗu. Eh, a ina ake samo shi? Akwai cikin kogi ko kuma bakin ruwa. Sai kuma aka ce akwai. To Malam Yakub daga jihar Yobe, mun rasa ka a daidai wannan lokaci. Yakub daga Yobe. To ansar wannan ta gishirin miya, ko in bayar ko kuma in rage ma na ƙarshe wanda zai zo, za ta iya zama bonus. Na yi mata alama ta musamman. Kana ansa wata tambaya kai tsaye zan shigar maka da wannan. Don haka duk wanda ya zo, ko a yanzu wani ya shigo ko wata ta shigo. To Malam Ibrahim daga Biyu, yau mutanen Borno muna godiya kuma a gare ku. Tambaya ta nawa?
Na 11.
Tambaya na 11, Malam Ibrahim, kai ma ka kuma dawowa kenan ko?
Eh.
Tambaya na 11 tana cewa, wannan lissafi ne, maths ne. A cikin 4,000, a cikin 4000, idan aka cire dubu, kana jin mu Ibrahim? Kana jin mu?
Eh.
Ka rage sautin TV naka ka ji mu yadda ya kamata.
To.
A cikin 4000 idan aka cire 3,330, nawa zai rage? Kana da zaɓi guda huɗu. Zai rage 670 ko kuma 660 ko kuma 650 ko kuma 640. Nawa zai rage a ciki? Ka zaɓi guda ɗaya, Malam Ibrahim. Ibrahim, lokacinka yana tafiya fa, za mu yanke.
Zo.
Za mu yanke.
To, minti da bari.
A'a, za mu yi lokacinka yana tafiya. Na ƙarshe?
Na ƙarshen.
Number 4?
Eh.
To, bari mu ji alƙali. Malam Ibrahim daga Biyu, kai ma ka kira mu su adadi da yawa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Fagen Gasa. Kai ma muna godiya a gare ka. Lallai kai ma ka kai jangwarzo sosai da kasancewa tare da mu. Ibrahim daga jihar Borno, muna godiya sosai da shigowa. Ka zama kai ma jan namiji, kuma rubutu ba zai manta da kai ba, tarihi ba zai manta da kai ba a daidai wannan lokaci. 'Yan tambayoyin ga su nan, 'yan abubuwan da suka rage mana shi kenan: 26 da 5, 22 da 23 da kuma 12 da 16, sai kuma 20 da kuma 18 da 15 da 14, 24 ma ita ma tana tare da mu. Don haka ga wanda ka dage ko kuma sai wanda kika dage, sai kuma wanda kuka dage kuka zaɓa. Mu dai namu shine mu karanta muku kuma mu ji abin da alkali zai ce. Abin da ya faɗa mu aiki da shi, kuma abin da kuka faɗa mu aiki da shi. Mu namu gabatarwa, ko kuma ya ce ni nawa gabatarwa, ba ni bane ke ba da hukuncin. Alƙalan suna nan a bayan fage, suna jin mu kuma suna bibiyar mu. Don haka kuma sai ku yi ƙoƙarin kasancewa tare da mu, masu kallon mu da sauraron mu. Kafin mu ban kwana da ku, bari in sake tuna ma Fatima, in yi amfani da wannan lokaci. Fatima ana so ta aiko da cikakken bayananta, suna a lambar wayar da ba wannan lambar da take kira ba, ko kuma ake kiran shirin Fagen ta akwatin talabijin. Ki aiko da sunanki, kina da kyauta ta musamman. Baban Fatima daga Potiskum, tambaya ta nawa?
A banta 15.
To, tambaya ta 15, malam baban Fatima, tana cewa ina ne babban birnin ƙasar Bahrain? Akwai Delhi.
Ina jinka, ina jinka, ina jinka.
Yawwa, babban birnin ƙasar Bahrain aka ce ina ne shi? Akwai Delhi, akwai Manama, akwai Bamako, akwai Katsina. To, mun rasa wannan kira na baban Fatima daga Potiskum. Amsa kai tsaye ta wannan tambaya shine babban birnin ƙasar Bahrain shine Manama. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Yawwa, ina cikin sanarwa ko kuma tuna ma Fatima da ta kira mu daga jihar Yobe har kashi uku, kuma kowane kira ta ci tambaya. A daidai wannan lokaci za ta aiko da cikakken sunanta da adireshi, sannan kuma mako mai zuwa za mu bayyana mata kyautar da ta samu a cikin wannan shiri, kamar yadda aka yi alkawarin cewa ko kuma wani ya kira ya ba da wannan kyauta. Kasancewa ta yi ƙoƙari kuma ta kira duk a jere a jere. Abin sha'awa, tambayoyin da ta kira daga 28, 29 da kuma 30. Ga to Malama Aslamiya, tambaya ta nawa sai mu rufe tare da ke?
A bani ta 20.
To, tambaya ta 20, Malama Aslamiya, tana cewa wace rana ce ranar harshen Larabci ta duniya? Ai na san zaki ansa wannan tambayar. Akwai ranar 18 ga watan Disamba, sai kuma ranar 19 ga watan Nuwamba, sai 13 ga watan Nuwamba, sai kuma 29 ga watan Nuwamba. Wace rana ce ranar harshen Larabci ta duniya? Malama Aslamiya, wace rana ce ranar harshen Larabci ta duniya? Akwai 18 ga watan Disamba, akwai kuma 19 ga watan Nuwamba, akwai 13 ga watan Nuwamba, akwai 29 ga watan Nuwamba.
19 ga watan Nuwamba.
19 ta biyu?
Eh.
To, Malama Aslamiya, bari mu ji abin da alkali zai ce. To, Malama Aslamiya, yau wannan ita ce rana ta 18 ga watan Disamba da muke ciki. Ni ma shi yasa ne koyi da Larabawa, sai na irin amfani da wannan damar, sai ni ma na shiga irin ta Larabawa. To, don haka Allah Subhanahu wata'ala ya bamu ikon Kiyaye ranaku domin gudun ɓacin rana a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman ga masu ɗaukar hotonmu na Sha'at Awad da taimakawar Malam Abdulhafiz, sai kuma jami'in da ya haɗa muna sauti a daidai wannan lokaci, wato Malam Walid Mahjub, da kuma Alhaji Jamal Tom wanda yake ba da umarni, sai kuma alkalin musabaka baban yara Salisu Abba Salis, sai kuma jami'in da ya haɗa mu da kuta wayoyin tarho, wato Yahaya Ahmad, sai kuma dai wanda ya haɗa mu da kuta shafin sada zumunta, wato Hassan Amin, da sauran dukkanin abokan aiki waɗanda za ku iya ganin su da waɗanda za ku ji sunayensu. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, dan mutanen Gusau, Husaini Bashir Ahmad, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Saduwa alkhairi sai wani makon. Bisalam.
Sabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata.